Insha Allah, kamar yadda muka ce jiya, mun yi khatama na Suratu Shura ko, kuma alhamdulillah daidai gwargwado dai an ji ɗan abin da yake dai namu na ƙaramin aji ko muke yi, domin duk ana yi ne a alal iktisar da kicin a taki mataka da dama taka da hagu ji yan rawan Hausa ko. Yawwa, in an fassara da yadda aka saba kuma sai a kawo haƙa'iq na gidan manzon Allah ko da suke duk ayar da ake nufi. Kamar yanzu kaga tambayar da wannan bawan Allah ya inda fi umul kitabi ko ladaina la aliyun hakim, kaga Qur'ani ake nufi ko. Yawwa, to kuma su ma iyalan annabi kuma suna da wata fasara har wala kanta bayan haka again, ka gani ko. To shine irin wannan. To sai ke cewa yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Zukhrufi wadda take da aya 89. Kaga abin nan 90 ba ɗaya kenan, wani kuma suka ce 88. To daɗa wannan yana faruwa ne ta bambancin abin da ya shafi abin ganin. Mun koma ruwa a Ahlul Baiti 89 ɗin nan, kaga su a lissafin da ake kawo mafi yawa in dai musafi Uthmani ɗin nan ne ko, ai ba basmala a ciki. Yawwa, to mun koma lissafin Ahlul Baiti an sa bismillah a matsayin ita ma aya ce ta dukkanin sura, kaga zai zama aya 90 daidai kenan ko. To kusan kamar haka ne. Kuma kaga kamar muhimmancin basmala a makarantar Ahlul Bait tana da kima, domin in ka karanta sura ba ta to baka yi cikakkiyar sura ba, kuma Ahlul Bait ba a yin sallah da surar da bata cika ba, kaga saɓanin sauran mazhabobi. Yawwa, in kai ɗungushin basmala to a wannan lokacin kaga sallar ka tana da matsala, musamman a Fatiha. Mafi yawa zaka ji an zo an yi an tada iqama sai dai ka ji limami ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To su mazhaba su kowace ce yake bi sallarsa ta yi, amma kai a matsayinka na mabiyin mazhabin Ahlul Baiti, kai kuma in kai haka sallar ka ba ta yi ba. To shine yasa in kana bin jami'i ma, in dai ka san liman ba mai wannan basmala ba ne, kai sai ka rinƙa yi, ka gane. In ka yi ta sai ka yi shiru tunda ba zai ma ba, kuma yanzu liman a madadin ka yake. To abin da ka san kai ya zama wajibi a mazhabin ka, to in an zo limamin da ka san bai wannan abubuwan, kai sai ka rinƙa replacing a madadinsa. Amma kana gama basmalan nan ba za ka bi shi da ƙira'a ba, inda ya iya ƙira'a. Kamar Imamu Khomeini ya ce ba bai halasta ma mai bin liman sallah ba wanda ake akwai laima wajen Malam Ibrahim wanda ake bayyana karatu, sai dai ku nan ko wanda ake bayyana karatu a abin nan in dai yana jiyo karatun liman. Kaga wacce ba a bayyanawa kenan, me yasa ake yi? Saboda ba a jin karatun liman. To kai ma sai kai naka, kaga wannan daban ko. Eh, amma wanda ake bayyana karatun, Imam Khomeini ya ce bai halarta mutum ya yi shi ma ya karatun ba a bayan liman in dai yana jiyo sautin limamin ne. Ya ce walau bi hamhamin, ko da guri ne bai gane abin da ake, kaga tsaban nisa ake nan dai, ka gani ko. Walau bi hamhamin, haka Imam Khomeini ya ce, ko da da gurin liman din ne yake dan jiyo ya alamun liman din yana karatu. Kuma ka san wani ai idan yana jan sallah, ko da kana kusa da shi ba lallai ka gane me yake cewa ba, kuma sallar ta yi. Ka gani a mazhabin Ahlul Baiti, ko da ba ka gane me yake cewa, amma kana jin gol ɗin muryarsa, alamun gurnaninsa. Kamar lokacin da muke wannan karatun sai Sheikh Turi suke mana bayani akan bayyana karatu da rufewa, har yake cewa kamar yanzu in mutum ya zo a sallah azhar ya tada iqama ya ce ai kana ji, Malam Turi ce ba bayyana ai ba, kaga dai kana ji ai duk abin da aka yi, duk abin da yake faɗa kana ji, amma ba sautin sa ba ne yake fita, ce to bai bayyana karatu ba, ka gani. Haka kuma idan mutum ya zo a inda ake bayyanawa ya tada iqama ya ce to ya bayyana, amma dai kaga baka ne abu ne, an gani ko. Sai Malam Turi ce ya bayyana. To kaga da bambanci akan yanda ake, kaga ji mutum ya zo yana sallah azhar yana ya ce dalla mana asirri ake, to ai asirri yake shi ma. Shi bayyana shi ne a ji golden ɗin sautin jauharin muryar mutum yana fita, inda zaka iya gane wannan wane ne. Amma dan ka ji karatu an yi ba ka iya gane ko muryar waye ba, kaga to shine bayyana. Amma ya zo to wannan shine bayyana. To kaga a mazhabin Ahlul Baiti idan ya zama gurin bayyana karatu ne walau bi hamhamin ɗin nan da ake ji, kaga shi hamhamin ba sai nisa ba.
Tunda kaga aka ce nesa, ƙila wani ya kaddara irin jami'in da aka halasta wa sauran mazhabobi shi ma ya halasta a mazhabin Ahlul Baiti na jiyowa daga nesa. Kamar yanzu ina nan in ji a wani masallaci nan gaba an tada sallah in kabbara in bi su. A sauran mazhabobi duk yayi sallar kan kai, amma a mazhabin 'ya'yan annabi dole sai kana ganin liman ko kana ganin wanda yake gano liman sannan sallar ka ta yi. Kaga dole ne ka je masallaci kenan. In ko ba haka ba to kai sallar ka inda kake. Amma in dai ka tada sallah ba ka ganin liman to ka yi me ake cewa ihu a cikin hari ko menene, me wani abu da Bahaushe yake ce ihu bayan hari, to lallai sallah ba ta yi ba. Na'am.
Kamar in mutum yana bai je masallacin ba ya tsaya a wani waje.
Eh, yana daga waje.
Eh, a matsayin ya azan a ransa ba liman yake bi.
Shikenan lahala ai. Dama shi yasa ai kaga maza ma albaita ai raba gardama ne. Yanzu idan da an riga an saba a ko ina ko a kasuwa ne, akwai wani masallaci can da ake zuwa duk layin ku ake sallah a nan. Idan baka yi ba za a ce kaga shi baya sallah da jama'a, sai ka bi su amma ba liman ɗin kake bi ba. Amma za ka kaddara in mai doguwar sura ne, in ka tashi sura da ka karanta ya karanta ta doguwa a natsayin da za ka rinƙa gama tare da shi, amma kai ba liman kake bi ba. Haka nan aka ba mu mafita saboda a zauna da mutane lafiya. An lura sai ka je ka bi shi. Ko da na kusan nema idan ya zama mutumin da baya bai iya karatu ba ne, amma kuma shi aka sani shine liman, to za ka je ka bi shi sallah, amma kuma kai sallar ka in ba kai karatu ba to sai ka sake sallah. In ka kaddara shi ka bi, domin sallar ba ta yi ba. In dai Fatiha ba ta inganta ba, ƙira'a ba ta inganta ba, to sallah ba ta yi ba. Shi yasa ake dole ne abu wanda ya iya karatun Qur'ani, abinda ƴan uwanmu ƴan ƙungiya suke faɗa za ka ji mafi yawa. To amma su rashin irin wannan maslaha ta zama mutane lafiya, ya dai a zo a ce za a turo liman waje tunda bai iya tajawidi. Ka gane? To ba a rigima a masallaci, musamman shi wannan ban Allah ana ganin sa babban ban Allah, kuma a hakan da kake ji da gani sai ya je ya samu aljanna da zuciya Allah yake a amfani. An lura tunda shi bai sani ba, amma kai yanzu tunda ka sani shi bai iya ba. Shi ko kila a wajen wani aran ma ya aran ma a wajen wani, kuma kila ma duk waliyai ne, saboda me? Suna kaddara abin da zai karanta, kuma inda sun san din ba daidai suke ba zai gyara. Amma tun da shi wajen wani babban malamin sa ya karanta kuma yana da imani, ya yi suka da malamin ya iya, diyan da ya fito daga bakin malamin nan zaka ji lafiya. Da yanzu misali ka kaddara an ka kawo yaron ka makaranta, in ya zo ya karatu a aji ya koma, baka isa ka gyara ma ba in je gida ta zai mu ba haka malamin ya koya mana ba. Dan ƙaramin yaro ne, ko baka lura ba? Abin shi yasa ake so ita kanta makaranta za a ɗauki mai karantar da yara musamman na Qur'ani, to a ɗauko wanda ya iya, domin shi yaro in fa malami ya koya masa fa ko ba sa ba da gyara ta zai a ke baki iya ba mama ga yadda malamin mu ya ce, kuma ko da malamin a nan makaranta ɓarna yake yi. Ka lura in ka kai makarantar ka ƴaƴanka makarantar gairin mangarubi, to in yi mangaro ba ka isa ka gyara masa ita ba. Ka gani? To wannan na ga mana ɗan misali ne saboda mu gane, bari mu ajiye wancan magana ɗin misali. To shine na'am.
Kamar shan gaban liman mutum ya bi shi sallah.
Shi ma ba a yarda ba, sai dai ka bi shi kana bayansa, ba za ka shiga gaban liman ba a jam'i.
To malam, kamar yadda ka faɗa yanzu, idan kamar ana a cikin masallaci ne, masallacin ya cika, ba ka ganin liman.
Eh, amma kana gaban na bayan ka yana ganin sa.
Kana Yawwa, to misali in ya cika kai kuma kana gefe, za ka iya bin za ka iya bin ko da
Yayi. Eh, sahu mai ittisali. Lafiya lau, in dai duk kuna cikin masallaci ne, kana ganin duk na ciki na gaban ka, wannan jam'in ne.
malam, misali masallacin ya cika, kamar kana daga waje, ba ka gano mutanen cikin masallacin, kai kana gefe.
Eh. Eh, na gane. Yanzu eh, amma nan gaban windon nan tana nan.
Eh.
Ko? Ka san akwai masallacin da ba windo haka.
Eh, akwai masallacin.
To masallacin da ba windo irin haka, iya nan ƙofar ne. To wanda yake saitin wannan ƙofar yake gano na nan da na ciki su ne suke da sallah.
Eh, in dai kana ganin. Eh.
Amma na nan gefen da ba sa ganin kowa suna can gefe haka, ko da kuwa a cikin masallacin ne, a cikin haraba ne, ba su da sallah su kuma, amma fa a karanta wa 'ya'yan annabi. Dole sai kana ganin liman ko kana ganin mai ganin liman. Idan masallaci ka tsaya santar kofarsa kana hango liman lafiya, ko kuma ka tsaya bayan wanda ya tsaya santar liman, in kun kai daga nan har da bai, in dai gana kun yi ittisali to lafiya lau. Amma na nan gefen da su kuma wanda yake gaban su bai ganin liman, ba su da sallah. Amma a makarantar 'ya'yan annabi muke wannan magana. Saboda haka in mutum zai ɗana malikiya ne kuma to da ɗa. Ko yawwa, in mutum zai ɗana malikiya ne ko wata sauran wata mazhabar, to wannan lahiya lau. Sallar ka ta yi, in kun je sai ka ruga wajen maluku. Lura eh. To sai ka ruga wajen sa ka ce haka ne sallah da haka ka ce a rinƙa yi.
Malam Awwal ɗan tashi.
An lura?
Allah wata malam.
Na'am.
Kamar yadda muke da Malam Awwal.
Yawwa.
Ni nan ina nan.
Eh.
Shi kuma Malam Awwal yana nan.
Yana nan, shi yana ganin ka.
Eh, sallah na nan.
Lahiya lau.
Yawwa, amma na kwiɓin Malam Awwalu da yake can, shi bai gano na gabansa, bai gano liman, kuma kagan in ya ce zai kalli Malam Awwalu ai ya ɗora da wani abu ko?
Ya kalli baya.
Shi kuma Malam Awwalu yana nan a hakan nan, dole ne daman zai ganka. Haka nan na santa wa'annan kila su ma in tafiya ta yi nisa zai zama suna hangowa, amma na dadadab ɗin nan zai zama su ba su hangowa. To a wannan ne ake magana, ka lura? Yawwa, na dadadab ɗin nan su ba sa gani. To shine abin da yake faruwa, an lura? To kaga al'amarin dai yana da girma. Me ya kawo wannan maganar?
Afuwan malam, kamar wancan maganar da muka wuce.
Na'am. Eh.
Na in ka kaddara kai taka kake yi.
Yawwa.
To kana zuwa ka kabbara su kuma sai suka yi ruku'u.
Eh, lafiya lau.
To.
Eh, lafiya lau, zaka iya bin sa. Ka lura? Eh, shine. Kuma musamman abin da ya shafi irin wannan, in ka tabbatar da cewa sun kusa ruku'un sai ka ƙi zuwa kai kabbara. Haka ya kamata kai kanka masala. Yawwa, in dai irin wannan ce za ka ga in an kusa yin raka'a ta ƙarshe to sai ka jira. Suna raka'a ana tasowa kai kuma sai ka rugo. In ka zo kana tayawa kai maza da sauri kai fatiha ka, sai kai maza ka sa sura. An lura? Shaf shaf za ka iya kammala ta. Sai ya zama ko da ya yi ruku'u dan ya ɗago ma kanka ruku'u baka da matsala, daman kai wata jingina ne ko? Yawwa, sallama. To dai irin wa'annan da yake ba fiƙihu muke ba, wannan ma hanya ce ta biyo da mu. Kuma kaga tunda gwanda ta na himu dan tsinka mu na'am.
Malam, kamar misali kamar wanda zai bi kamar sallar da zaka yi kai kaɗai ne.
Eh.
To kuma ya zama sallar magariba ce zaka bayyana karatu kai kana cikin masallaci, kuma limamin kawai dai yana da yin sallah ba.
Eh. Eh. Eh.
To kuma sallar magariba ce zaka bayyana karatu ne kuma zaka.
Eh. A'a. Za ka ɓoye karatun ne shi kuma, amma dai sallar ka za ka yi, amma dai a nan ka ɓoye karatun ka kuma an yadda maka. Ko da yanzu misali wata rana a ce a mazhabin Ahlul Baiti a ina ne aka halarta wa mutum ya ɓoye sallar magrib da isha'i kai ya yi sa a fili, kuma namiji ba mace ba? Tun ana irin wannan akwai quiz da ake yi ko kuma ya kamata mu rinƙa jeho irin wannan halal aƙad ɗin. A ina ne aka halasta wa mutum magariba da isha'i ko sallar subahi ya bayyana karatunsa a fili da sai mutum ya kawo? To wannan irin wannan abin ne, in ka bi limamin da bai iya karatu ba, in ka bi in yi sallah, sallar ka ba ta yi ba. Kai kuma saboda maslaha da son zaman al'umma lafiya sai ka zo ka bi sallar, amma iyalan annabi suka tsara ma in za ka bi irin wannan sallar ga yanda za ka yi. To sai aka ce za ka yi taka ne daban. To wannan malamin yake cewa idan magrib ne da isha'i ai liman bayyana yake, ni ma in na zo in ce a'udhu billahi min haka ana ga wannan waye kuma ko kaga ka ɗau hankalin jama'a kuma. To sai aka ce nan kuma an yarda maka su iyalan annabin a nan sun yarda maka ka ɓoye karatunka kuma sun isa, ko baka lura ba. To wannan shine shi ne ke cewa da hadari in ka je ka ruga ka wajen wani ba alba da yayansa ka ce shine yasa ka kai aiki ci. To Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Naji wani babban malami, ba zan faɗo sunan sa ba kan wani ya zage ni, da ya zo wannan ayar aka yi masa tambaya akar makallahu wannan ruwaya da ake kawowa ta Sayyidina Ali cewa Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. An ce Sayyidina Ali lokacin yana yin sallah ne yayi sadaka da sai ya miƙa almajiri ya bara, sai ya miƙo hannu almajiri ya zaro ba. Yaya matsayin sallar Sayyidina Ali ana? Sai ce wannan sallar ba ta yi ba. Babban malami ne mai tafsiri a nan garin, a nan garin yake, babba ne aka masa tambaya, ba zan faɗi sunan sa ba saboda kada wani ya zage shi mu ɗauki alaki kaga, amma kaga yawa Imam Ali fatawa mu ji tafsiri akan Imam Ali. Allah ne ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata. Allah ya kira da sallah, a wajen Allah sallah ce, amma a wajen Shehu wani ya ce sallah ba ta yi ba ta Sayyidina Ali ya saki. To amma tunda Allah ya sa ya je lahira, kila yanzu ya gaya masa ya saki. Kaga rigima fata malamai, wai Imamu na alfa wai ne aka tambaya ya matsayin wannan sallar ta Sayyidina Ali, ya ce wannan sallar ba ta yi ba. To kaga wannan irin mufti haka muna da mujtahidai a Najeriya. To shine yau to wannan hanya ce ta biyo da mu, mun ɗana fiqihu ne amma ba karatun fiqihu muke ba ko. Kuma kamar yadda muke cewa da an ji gyara a rinka gaya mana duk abin da muka faɗa ba daidai ba, mutum yana da haƙƙi in ya sani ya sanar da mu abin da ya zo bisa kure. An lura batun ko a ja kalmar larabci ko aya wani lokacin, wannan ba matsala ba ne ba. A kure a haƙiƙanin ko fassara ko wani abu, amma in an ja aya a maudu'in ta ko da misali ko kurin na Arabiya ko a ce ai gu kaza da kaza kamata yi wasali sama ne a nan ko wasali ƙasa ne, a ba nan muke buƙata ba. Mu ma mukan ji mun je gida lokacin, amma wannan Ya tunda mu a larabci ai ba harshen mu ba ne, amma abun lura wajen fassarar, ba batun cewa ka gyara wasali ko wasali ƙasa ko sama ne ba, ai a li'irabi ko a sarfu kaza ne, a wannan kyalhin aiki ne jajawa za ka ɗauko kanka kai ma ba musaya yawo zami da wannan ba. Mu ma mukan ji wani lokaci mun je gida ce, a ai ko kaza kaza kamar ya kamata mu ci ga, amma na nufin akan tsuran menene hakikanin manufan Allah, me manufan manzon Allah, in hadisi ne da hadisin ko aya, in malami ne ya rubutu ko malaman fiqh kamar wannan da muka kawo ko a mazhabin Ahlul Bait, idan ya akwai kure sai wani ya ce a mazhabin Ahlul Bait kaji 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 kaza kaza kaza, sai ka gyara mana sai mu ji daɗi, kai ma ka samu lada kuma ka zama malamin mu. An lura? To shine, to wannan shine abin da ake taɗi ana. To yake cewa in suratu Zukhruf aya muka ce 98, wasu sun ce 99 ko mu kuma muka ce 90, abin nan 89 kai ko mu kuma muka ce 90 har basmala a mazhabin Ahlul Bait. Ita ta jawo muka yi wannan maganan ba cewa kowace sura basmala wajibi ne a cikin ta, in ba ai ba to suran bata cika ba, in a sallah ne sallar bata ba. Shine abin da muka kawo wannan warware hukuncin kuma sai a je a yi ta yi, in kuma mun yi daidai to alhamdulillah mana good ko yawwa. To shine, to sai yake cewa ita wannan surar Makkiya ce a kullaha gaba ɗayanta, wakila ka ji ko ƙila wa nan da ake yawan yi ta, amma wasu kuma sun ce illa ayatan minha, wata aya ƙwaya ɗaya a ciki wacce ce wasa alman arsalna ɗin nan min qablika ko ita ce aka ce ita a nan ce ba Makkiya ba ce, madaniya ce. Al'aya nazala bainal maqdis am Muqatil, an lura? To bainal muqaddis kai zan ce. To daɗa dai in ma ya ne ba na muke magana, muna magana ne a kacokaf ɗin asalin ita surar da za mu karanta ko yawwa. To shi yake cewa adada aya ja 88 aya shami a wajen shamawa kenan, tis'a fil baqina, kaga shamawa ne ma kawai suka ce mutanen Sham ko garin sa Alhaji Ma'a yawwa. To shine aka ce su ne suka ce tis'a a 80 da tara ne ko fil baqi kuma tis'a fil ay su 88, amma a wajen sauran kuma suka ce 89. To shikenan ya ce abin nan ita suratu Hamin ɗin nan falalatta ya ce mana fadluha, falalatta da ake samu in mutum ya karanta. Ubay bin Ka'ab daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ya ce man qara'a suratu zukhrufi kana mimman yuqalu lahu, duk wanda ya karanta, kaga ko da sau ɗaya ne a rayuwarka ka karanta suratu zukhrufi, to ka zama cikin wa'anda ranar kiyama yuqalu lahu yawmal qiyamati, za a ce masa ranar kiyama ya ibadi, ya ku bayina, wanda Allah zai ce masa la khawfun alaikum, yau ba ku da matsala, kar ku ji komai, ala khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun, ku kun ba za ku yi bakin ciki ba, udkhulul jannata bi ghairi hisab, ku shiga aljanna ba tare da hijabi da hisabi ba. Ma'ana ita free gate mutum zai samu aljanna, ita ce gate pass ɗin kan ka karanta. An lura na batun shiga aljanna. Daga Abi Basirin shi kuma kala ya ce kala Abu Ja'far, Abu Ja'far amincin Allah ya tabbata a gare shi yana cewa kaga Imam Muhammad Baqir kenan, man adamana qira'ata Hamin az-Zukhruf, wanda ya dawwama wajen karanta suratul Zukhruf kenan ta Hamin ɗin nan, amanahu Allahu fi qabrihi, Allah zai amintar da shi a cikin kabarinsa, min hawamil ardi, daga ƙwarin ƙasa, daga ƙwarin ƙasa, ƙwarin ƙasa irin su tsutsotsi, tsutsa ba ta ci naman mutum ba, sauran ƙwarika kuma da za ka ga kamar yanzu in ko kaza ko akwai an ta mutu aka yadda ita za ga su kiyashi su shiga ta nan su bullo ta kunna su shiga ta ina ne wane ne su ta yawo a jikinsa. Kuma dan shi ne ma yana daga cikin hikima kafin a kai mutum kabari za ga an daddoɗe duk wata ƙofa, ka gani ko da ta hanci da ta kunne a sa auduga sosai a dandanna, saboda wa'annan abubuwan yanzu tun da bai da rai za su iya su mai da wajen struggling ɗin su ta yawo a shiga ka su fito ta kunne su fito ta hanci su waye, kuma bai da dama ya iya kaɓewa. An lura ko masu gadi duk sun tafi, mala'ikun duk yanzu masu gadi ne suka sa ba sa shiga mana, ko mun yi bacci ba za su zo su shiga ba, saboda akwai mai kula da hancin da mai kula da idan da mai kula da bakin, amma kawon gale ya haka tashi ba zai zo ya shiga ba, sai dai maciya abinci ma su zo su ci abinci su tafi. In mutum ya zama irin mai irin baccin nan, shi sa ga wasu ba sa barin gizo-gizo a ɗakin su. To in kana bacci yana zuwa ya sha wannan abin da yake dalalowa, shi ne abincinsa. In kana bacci zai zo ya dinga tsotsa ya ƙoshi. In kaga aka samu rashin sa'a ya kafi yana shan mutum mai make ne ya ɗin nan ko kaga ya dama sai kaga an Sai ga an tashi da wani ciwo ba a san meye ba, a ta rasa me yake damun mutum. To irin wa'annan abubuwan yana faruwa. Haka kuma kamar tsaka, ita ma kaga ita bala'i ce ma. To takan zuwa ita ma ta sha lallari wani lokacin mutum ya cika yawan bacci, in ta zo sai ta sha, kuma kaga ita tana ma da dafi tattare da ita. To ire-iren wa'annan abubuwan misali. To ya ce kai in kana karanta ta a kabari ka aminta daga hawamil ardi, ƙwarikan ƙasa su ne hawam, wa min dammatil kabari, da kuma kuncin kabari, matsewa kabari, kabari ba zai matse ka ba, zaka samu space hatta ya qif baina yaday Allah, har a tashin kiyama mutum ya tsayi gaban Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Summa ja'at, sai ita Zukhruf din ta zo, hatta takunu min hiya allati tadkhuluhu aljanna, sai ta ga ta kama hannunka ta kai ka aljanna. Allahumma salli ala Muhammad. Bi amrillahi azza wa jalla, da umarnin Allah. Me kika zo yi wajen mutumi na zai ce to ku tafi mana, ta ce to, sai ta kama hannun ka tafi. A wani siffa za ta zo? A wani siffa ka so ka ganta? Kai ne za ka zaɓa. Yar budurwa wadda ta ɗan girma sosai, ko ƴar ƙarama, ƴar shekara 8 ko ƴar 12 ko ƴar yaya, haka za ta zo maka. Wannan ya zama mana aya a nan gurin. Ka san mun karanta a nan gun kafin mu shiga, akwai ayar da ake cewa innahu fi ummul kitab ladaina la aliyun hakimun, ko shi Qur'anin wannan a wajen mu a cikin Ummul kitabi ma shine lahul mahfuz. Ali ne wannan Qur'anin, wannan Ali ne a hannun mu, Hakim mai hikiman nan, mai iya maganan nan. To wannan da aka ce mana za ta zo ta zama maka ko a matsayin sista da yadda da ya kafa so, ko baka lura ba, haka za ta zo ku tafi aljanna. In aka ce maka alqur'ani Ali ne, ya ai ba za ka yi masu ba, tun daga shi ashe an je lahira ma duk za su zama halittu ne. Kuma adadin tafa ba wai ita kusun da gudan ɗinta in ta zo wani ba'adi ne. In ka ce wannan fa, sai ta ce ni ce ba ta farkon bismillah na suratul Zukhruf da ka fara karanta. Duk harufan amai da su abin duk da kake so. In dai ƴan matan, ƴan matan, in me duk harufan da yake a cikin ta inda da geji da gani, haka Allah zai ma halitta. Da ƙwaya ɗaya ne zai zo daga ciki, in da zaka tambaye ta ka ce ke fa, sai ta ce ni ce ba ta farkon bismillah na suratul Zukhruf da ka karanta rana kaza lokaci kaza. Ya in kana ta yi ba irin wannan bonon nan ta fara zuwa ma kafin ka zo kan abin da Allah ya wajabta maka ma sai ka ga kai lalle ubangijin nan namu da rahama yake, ina ma tun da na je duniya ban taɓa sabo ba. Haka zaka ji kace, saboda zaka ji duk kunyan Allah kake ji. Dama haka Allah yake da mutunci, dama haka yake da rajin kai da rahama. Haka duk bawa zai dinga wannan takaicin in je lahira, ya ga duk yayi sakaci a duniyan nan, dama haka Ubangiji yake. Ai dama da naje ban yi komai ba tun da naje duniya, da ko aure ma yayi ce. Ka lura? To haka ce in ya idan ya ambaci aure ya ce dama ya sani bai aure ce kai, ya nuna masa wani ƙaton gari ya ce kaga wancan zamantakewa ka da matarka ne ka samo wa kanka wancan haƙuri da ita, ciyar da ita da kake da in taima abun ɓacin rai ranka ya kwanta. Ka gani wancan gari ya ce duk naka ne ai. Nawa ce komai da komai na can naka ne. Inna lillahi, saboda aure yanzu da baka yi auren ba ai da baka da wancan. Eh wallahi sai ka ji mutum ya ce gara da na yi da ma uku ne ko huɗu. To wannan shine wannan ubangijin da muke faɗa haka yake. Fatan mu ya sa mu zama nasa, ya zama mu ne za mu dinga wannan santin gobe kiyama. An lura ba mu je ya zamo akasin haka ba. Allah ta'ala ya tsare mu albarkar annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. Ka gani ko? To shine yake ce mana da ya shiga batun, bari mu shiga batun fasara ce muna fara da sunan Allah mai jinƙai mai rahama. An daɗe ana fasara ta hamim, idan ma mun yi taɓa yi a baya. Ya ce mana ramzun inkiya ce tsakanin Allah da bainallahi wa rasulihi. Hamim kaman kai ne yanzu misali idan na ce UG ko inkiya ce tsakanina da wani ko yawwa, in na ce KN misali a maka muka haɗu ko sai na ce KN a cikin jama'a da yawa, ba Kano da ya gani ne a har zai ji kawai inkiya ce ni da shi muka na ya san me na ce. Haka na ce KD, in na ce KT ko haka haka haka. To shi ma haka Allah ya ce hamim, daga shi sai annabi sai Ali sai ƴaƴan Ali su 11 ɗin nan su suka san sai da Zara. Ba wanda ya bazan fassara wannan duk duniya daga Allah sai annabi sai ƴaƴan halifofin annabi. Duk duniya duk wanda ya fassara ma ƙarya yake. In kiya ce tsakanin Allah da annabi kawai. Kaga Me ake kiransa da yaren zamani? Abbreviation ko me?
Suna ce mishi language.
Language.
Suna ce mai language.
A gutsire? Amma ko bai hikima ba. Language ai lisan, harshe kenan.
Abbreviation ɗin ne.
Yawa, yawa KN nake taɗi ba.
Ok, ke
Eh, a gutsire harafi a haɗa. Yawa, to shine taɗin. To irin wannan a tsakanin Allah ne da Annabi kawai suke irin wannan abu. Ka lura? To shi ma aka ga an mana fassara ta a baya. Yace wal kitabul mubin, to wannan ya ce qasman bil qur'ani. Allah ne yake rantsuwa da kitabul mubini. Ka gani ko? Kitabul mubin, imamul mubin, duk wannan bawan Allah shine ake magana akai. To muna muku rantsuwa da qur'ani. Na farko shine ce bil qur'ani al mubin, mai bayani dalla dalla. Yanzu ba ga muna jin bayani ba? To duk abin qur'anin ya gaya mana ne ai muke ji dalla dalla. An lura? To haka nan ake taɗi da har wala rantsuwa ne Allah ta'ala ya yi da alqur'ani mai bayani. Ba manzo Allah ya kira da Imam al-qur'anin natiq ba? Huwa al-qur'anun natiq. To wannan qur'anin natiq din mai fas qur'ani, mai fassara qur'ani, da shi Allah yake. A ba gyara mana mun yi wannan. To yawa, al-muwaddih tariqil haq, mai bayyana hanyar daidai. Ka gani ko? Wa khabarul qasami, labarin rantsuwa muqaddarun, kaddara shi ake. Ka gani ko? Dalla alaihi afa nadribu ankum dhikra. Ka gani ko? Shin zai yiwu mu daina kiran ku? Zai yiwu mu daina muku wa'azi? Zai yiwu mu ɗauki alƙalami akan ku? Allah ne yake tambaya halittu. Shine sai ce ina ai la nasarfu zikra anku, ba za mu daina magana da ku ba. Wata rana ma da da yake cewa da azaliman mahukunta ko, ya ce in dai muna raye sai mun ce kuna zalunci, ko kun kulle mu, in dai da ya ƙofa da za mu ga al'umma sai mun ce musu ku azzalumai ne. To irin wannan kalmar ce Allah yake faɗa, yake wa al'umma ya ce ba za mu daina mu tunatar da ku ba, in ji Allah ta'ala. Ka gane ko? Ba za mu daina tunatar da ku ba. Afa nadribu ankum dhikra ay la nansarifu dhikra ankum, ba za mu daina wa'azi da akan ku muna gaya muku mu ce ku yi kaza ku bar kaza ba, in kun yi kaza ba kyau, kaza shine daidai, ba za mu daina faɗa ba, in ji Allah ta'ala. Ya ce inna ja'alnahu ay alkitab ɗin nan qur'anan arabiyyan, mun sanya shi qur'ani ne balarabe. An lura? Qur'ani ne balarabe, mun saukar da shi da harshen larabci. An lura? Mun saukar muku da shi da harshen nan da Arabiya ne ko? In ka gan shi da wani yare an yi translation ɗinsa ne, cananci ne ko kaza kaza. Tun da muna kamar kwanaki mun yi magana ko inda ya magana inda a ce ya bai annabi qur'ani a ajami, ce a ajamiyin wa arabi, yawwa, ba ajami a bashi kuma littafi balarabe, ko kuma balarabe a bashi ba ajami ce inda a ce da China aka sauka wa annabi qur'ani, a ce cau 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 ga mun ka ce kai ai wannan da wahala ko kuma Laraba ce ya za a yi yanzu kan mu koyi cananci mu zo kuma mu ce za mu ji saƙonsa. In ba su bi annabi ba sai su ce suna da hujja, ba sa gane maganarsa. Haka kawai aka dan cana garin Maka mai zai goya mana cananci ne ko? To shine sai Allah ta'ala ce mun saukar da shi da Qur'ani abin karantawa, shine naman Qur'ana. Ka gani ko? Arabiyyan da lugal bilugatul arabi, da lugal larabci, la'allakum taqilu, dan ku gane abin da yake cewa. An gane dan ku fahimta, ai tafahamunahu, ku gane shi. Wa innahu ay alquran fi Ummul kitabi, shine a cikin Ummul kitab. Ummul kitab Allahul mahfuz. Allura ana kiransa da abin nan kutubu samawiya. Lawhul mahfuz, la'anna al-kutub samawiyya ma'khuzatun minhu. Duk kutubu samawiyya daga cikin lawhul mahfuz aka fito da ita, shi yasa aka ce aka kira ta da Ummul kitab, uwar littattafai. Allura da kuma iyalan gidan annabi suna fassara Ummul kitab da Fatima bintu Asad mata Abu Talib, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To kaga nan ma an fassara mana daidai daidai ko? Ka gane ko? Ya fi Ummul kitabi ma'khudhu min allazi huwa ladaina, wanda huwa a wajen mu fil mala'il a'la, a saman bakwai, la aliyun, wallahi maɗaukaki ne shi, shine ce rafi'un, maɗaukaki ne a wajen hakimin, kuma mai hikima ne. Qad uhkimat ayatu, ayoyinsa sun zo cikin hikima, da abin da aka faɗa a cikin alkur'ani zaka ji sun haɗu. Kuma sannan haka Imamu na alaihi salamu alai shi kaɗai ne duk duniyan nan ko ya yi huɗuba mai tsawo ciki ba alif, ya yi huɗuba mai tsawo ciki ba harafin ba, yayi abubuwa kala kala. Imam Ali ya yi ta, za ga ana kasa a cikin wasu littattafai daban-daban, irin abin da ya shafi irin su muƙama, za ga ana to duk Abin nan ne, iftirasi ne daga hikimomin Imam Ali, amma ba na wani mutum ba ne ba. Duk abu hikimomin da za ga ana kawo a gyara, wani ma a mai da shi da wasa, kamar mukama kaga za a mai da shi kamar mutumin kamar dan damfara dan damfara. Wanda za ka zana cewa mutum iya mukama dole ya iya damfara. Ko to dole ne sai ya yi wannan. Yanzu ba akwai wani malami da ake ce masa jikan malam ne ko menene? Ko ƙala rawi. Lokacin ƙala rawi wa fi faɗan gaskiya? Amma ganin sa ake taɓaɓɓe. To al'umma ce ta zama taɓaɓɓe, an baka taɓu ba ba ka gaya mata gaskiya ba. Kana taɓa sai su yi kanka. Amma da ka ɗan taɓu taɓu ya ka faɗi gaskiya ka iyayen da ya dinga ji adalla ya sama sama ne. Ko baka lura ba? To haka al'umma ta zama, sai an yi hikima za a mata ba za a faɗi gaskiya. In ko kana garam malami mai hankali garau irin sarkin gida, da ka faɗi gaskiya a ce ku kamo shi. Ko baka lura ba, za a ce ku kamo ga irin su zai. Ko da ka faɗi gaskiya a naɗe, amma inda a ce irin mutum yana haɗa da wasannin nan wanda za a ce anya wannan mai hankali ne, wallahi da hankalinsa. Mu je an yi lokacin imamai ba, ba akwai Imam kamar Imam zai Imamu Bakir alaihi salam shine ko Ja'far Sadiq ne wanda ya sa wani almajirin sai ya rinka hawa dokin kara na gaba da maraji'ai alama na lokacin, amma dokin kara ke hawa yana su kuwa. Ko baka sannan sai aka ce a wannan abai da lafiya. Ka lura? Yanzu inda malam zai ya ce da Malam Yakubu kawai rugo da gudu don gida ka samu dokin karan ka ta yawo a Katsina. Shi kenan ba mai kula da shi ya ce ayya malamin yan shi na haukaci. Kuma mun san da za mu je mu karɓi ta'alim. Ya gama ya hawo dokin karan sai danno da gudu. Haka aka ce ya dinga kafin wazifar ta ƙare. Shi ma sai da ta ƙare. Da haka ya ce in ya ga dama. Kuma ko wani Imam Ja'far ko ya daga hannu yana la'antarsa saboda ya bashi kariya daga idan maƙiya. Ya haɗu yanzu ya zama haɗari a wajen azalimi. To yanzu yanzu a yi bari mu haɗe masa rai mu ce ba ruwanmu da shi. Da haka aka tsamar da su. Da irin wannan hikimomin ai yanzu suna nan. To me ka wannan labarin? Ai wannan batun da nake kawa cewa al'umma ba a gaya mata gaskiya a wannan zamanin namu, shi yasa mai faɗin gaskiya sai ga inda ya ɗora kansa sai ya faɗi abin da annabi ya ce, to sai dai ya zama mahaukaci mahaukaci. Ana masa kallon mahaukaci ko kuma ne mahaukata, yana gaya muku sako da wayo. Wata rana ƙara da ya taɓa kawowa, wai yake kawo wata rana an taɓa, ina jin akan batun Jamal ne ma, ya ce sai da Aisha ta ce ta fito za ta hau raƙumi ta tafi Jamal. Imam Ali ya ce mata kar ta fita. Annabi ya ce duk inda za su siya ba su izini. In ta yadda ta fita zai kar ta yadda ta fita. Ta ce wai ka ban guri ko in buɗe ma kaina ka ga furfurata, kuma annabi ya ce duk wanda ya ga furfurata ba zai shiga aljanna ba. Kala rawi ne yake kawo a karatu, kada a ce ni ne nake kawo muna da wayan. Ya ce annabi ya ce duk wanda ya ga furfurata ba zai shiga aljanna ba. Wai shine kala rawi ya ce sai na Ali ka san shi bai wasa, mata annabi ce, amma ya ce ki buɗe kan naki ni ma in sa takobi na kumfe ku in datse shi. Kuma annabi ya ce dukkan da na sare ba zai shiga aljanna ba. Ya ce ta kasa buɗe, ya ce kaga su ba ruwan su sahabbai gaskiya suke faɗa, mata annabi ce ta san inda ta cire ba za ta ce datse mata kan a gaban sai na Allah zaki ba. To kaga wannan kala rawi ne ya kawo ko. To amma daga lokacin da ya faɗi wannan maganar ba taɓa cewa ya zagi sahabbai ko ya zagi mata. Me yasa? Saboda ana ganin sa sama sama ne. To ire-iren wayannan abubuwan na lungu da dama ya fito da su. Amma akwai wata rana da ya tashi yake cewa duk ƙasan nan ba mai faɗa gaskiya, daga ni sai wannan yaron na Zaria. Malam ya taɓa faɗi wannan. Daga ni sai wannan yaron na Zaria. Ko baka lura ba, mun kaɗai muke faɗin gaskiya. Ko baka lura? To amma ka duba gani ne da rayuwa ta kasance tattare da
Wallahi na taɓa jin wani ƙasar ma da ya ce ni in ne magana sai a yi wa kaina a yi min. Ce to duk mutumin da ya taɓa ni, ina yaran nan da suke dukan kwalta tana tititit tititit, yaran malamin nan sai in je in ɗebo wa mutum su.
Aha, yawwa, yawwa, ka ji ko? To yanzu la mahalla abin da ya rinka yi wa Shehu Nasiru Kabara tambaya, idan Shehu Nasiru Kabara ne ya ce zama haka fa, ya taɓa musun shi almajirinsa ne? Ya taɓa kaza kaza? To in shi ya sa shi bai ajiye shi ya ce wannan aikin, wa ma adraka manhu, ba zai yiwu ba. Imamai ma suka yi wa almajiransa haka saboda su ba su kariya. In shi ya sa shi ba, kuma dai ya tsara masa abin da za ka rinka faɗa, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Samuwarsa sai ta magance sauran malama suke ganin ai mu ƙyale shi ma da wannan. Inda ba dan haka ba, wani ne wanda zai saci kwakwalen mutane zai fito mai hankali ya rinka irin waɗannan abubuwa, kuma duk ya kwashe jama'a daga wannan hanya da Allah ya kaddara a bi a sami Babbar ƙudura da irada ta Allah da gada. To ba dai bari in ban mu iya nan mu ce ko mu da wancan. To ya ce oki mar ayatu afanzur ba ankum dhikra, ya ce la nasrifu ankum dhikra, ma'ana ba za mu daina gaya muku gaskiya ba safhan kama ya durbu an safahi dabba, safhan daidai da shafi ɗaya ba za mu shiga sabo ba sai an gama shi. An lura da safa a ranar kau da kai. Yanzu misali ba ina duba wannan shafin ba, in ne haka ba na buɗe sabo ba, ko baka lura ba? To wannan nan da na rufe ai magana ce ta ciwo gaba ta shigo nan, amma inda ba mu gama nan ba fa me amfanin rufe shi? To shi ma Allah ya ce wannan shafin tunda ba a gama ba za mu rufe shi ba, muna nan a wannan shafin, ba za mu tafi wani sabon shafi ba sai kun yi wannan. Haka Allah ya ce ba za mu yi muku sabon shafi ba. An lura? To wannan shine abin da ake taɗi. Ka gani ko? Muna nan a inji Allah kama yadribu ala safhi dabba. To shikenan wa tarfa ya ce tansarfu ila tariqin akar, ku juya zuwa wani hanya na da a'a ba zai yiwu ba, dole ne ku dawo nan. Al li an qaum kuntum qauman musrifina, dan kun zamo masu banna, mabannata. Yanzu misali abin da sai da yake da ya fito da kamar tambayar da wancan mutumin ya masa go ya muke lawan daura an sake ka me za ka yi? Me ya ce masa? Afanadribu ankum dhikra safa an kuntum qauman musrifin. Kuna tunanin zan canza ne daga abin da nake yi? Kira nake bisa ilimi da hankali, zan canza ne in ɗauki wani abu na daban? Wannan aya ce sai da ya gaya wa shi wannan mutum da ya ga sanni. To ina nan a yanda nake wannan dan kun zama mutane maɓannata kun mana ɓanna, ba zai sa kuma sakamakon ɓannan ku in mun fito mu canza ba, muna nan. Ko baka lura ba? Yawwa, to wannan shine abin da Allah ta'ala yake nufi ko an kuntum qauman musrifin, dan kun zama musrifai mabannata. Wannan dunkula Allah yana magana da duk duniya ne. Lokacin annabi da ya kira suke taɓanna, suke abubuwa daban-daban da ƙaryata manzon Allah da cin mutunci. Allah ta'ala ya ce da manzon Allah ya gaya musu haka ba za a canza ba, ana nan yi musu rantsuwa da wannan ba. Ka gane? Kuma sannan har wala yau in mun koma batun tunda mutum magana ce akan Imamu na Ali alaihi salatu wasalam, sai mu canza mu ce yanzu tunda ba kwa son alin a kamo wani a ce man kunta maulahu fa haza, ko sunan ba zai daɗi ba ma in za a faɗa. In ka ɗauka kasa fa haza ali maula, in ka sa wani gaji duk sunan ya yi kwana saboda ba nan Allah ya tsaro ba dama. To haka kuke so a yi? An kuntum qawmun musrifin, dan kun nuna ba za ku yi ba. Ana nan har duniya da nade, man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man alahu wa kadhil man kadhaba sunan man nasarahu. Haka ana nan madaddahari har a zo a samu Allah haka. Ita ba wannan wannan dandamalin take. Yawwa, yakunu adamu qabulikum lil qur'an, rashin kin karbawa ku da qur'ani. Mun na dai na san mun fahimci kitabu, in nace qur'ani, in nace duk abin da na faɗa mun gane ko. Mujiban li rafai ahkamihi ankum, Allah sai ya canza hukuncin da ya hukunce hukunce dan kun ki karɓa, sai kuma hukuncin ya tashi akan ku. Yana nan. Idan mutum ya ce wai shi yanzu ai kaza kaza bai imani da Qur'ani ba, ko baka lura ba, to ai hukuncin a wajen Allah yana nan. Wannan littafi manual ne na duk halittun Allah, mutum da aljan. Abin da aka ce a yi a ciki har an naɗe ƙasa, wannan shi Allah ya sani a matsayin shari'a. Abin da Allah ya ce kar a yi, in an yi akwai matsala, me yin wannan aikin ba nasa ba ne har abada. Wannan shine halal muhammadin halalun ila yawmil qiyamah, haramuhu kadhalika. Allura man yahdihillahu fala mudilla lahu man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya ce aikin sa bata ne, sunansa batacce. Duk wanda Allah ya ce wannan shine shari'a, ko duk duniya ta hau kan cewa abin da yake yi bata ne, a wajen Allah shine shari'a, ba wanda ya isa ya mai da wannan abun ba daidai bai daidai din Allah ya rije daidai, ba daidai din Allah ba ita ce har abada ba daidai ba. To wannan aya abin da take magana akai kenan, kuma su malamai in suka buɗa za su ƙara gano wasu abubuwa. Wal istifhamu lil inkari, istifhami ne afa nadribu ankum dhikra, istifhami ne ce inkari, ma'ana ba zai yiwu ba sai mu daina muku wa'azi dan kun bandare, ba zai yiwu ba, an mace gaba da yi kamar kana mala yaƙubu dan ba kwa so sai mu daina cewa ku azalimai ne, sai mun faɗa ko kun kulle mu, in dai da ya ƙofa sai mun leƙo mun ce ka abi ku azalimai ne ku, in ji mala yaƙubu kai yake gayawa. To irin wannan aya ce. Wa kam ya ce da yawa ai likatharatin, kam ɗin nan likatharatin, ai da yawa arsalna min nabi, mun aiko annabawa da yawa a abin nan fil umam, a cikin al'umma al'awwali ne na farko, shine ce sabiqina, al'umman da ta gabata.
Wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi, amma ba wani annabi da muka taɓa tura wata al'umma face ta yi istihza'i, ta ɗauke shi ba a bakin komai ba, sai ta masa istihza'i. Istihza'i irin abin da ake mana ce gabar da, ko kuma a ɗauko baro wani hau ya ce shi ne malam Zakzaky. Ba duk an yi irin wannan ba bayan waƙiya, a sako mutum a baro ya yi wai shi ne malam Zakzaky, a kewaye ana Allahu akbar ya Mahdi labbaika ya Husaini. Istihza'i ne, kowane annabi an masa wannan abun. Ba ga ma manzo Allah ba da aka zo ana buga ma goro daidai da rasuwar matarsa, sai da aka yi murna da ita gobro 10 ga watan Ramadana, aka zo ana ta kaɗa gagarab gagarab, ya ya shafi kowa. Har yanzu suna ana raya ta, ka gani ko? Amma kaga ahlul bid'a ban ji suna sukanta ba ko? To shikenan. To ya ce wannan wa hadha tasliyatu lirrasul sallallahu, wannan rarrashi ne, ban haƙuri ne, kwantar da rai ne, sanyaya zuciya ne daga Allah zuwa ga annabi. Ce da annaba ma haka aka yi musu, kar ka damu. Kuma sanyayawa ne kuma har wala daga manzon Allah har zuwa kan duk mu'minan da za su zo. A gani fa ahlakana ashadda minhum, a gani min qaumika, daga cikin muka halakar da ashadda, mun halakar da ashadda minhum, wa'inda suka fi al'ummar nan taka na zamanin ka kenan, min qaumika. Kaga qaumika aka ce ko? Qaumika ma'ana al'ummar da kake cikin su. In an ga dama za a ce min ashabika, ma'ana ma abuta zamanin ka wanda kuke tare, shine dama ma'ana suhuba din ai. Sahabi ma'ana wanda kuka rayu tare da shi. An lura shine ake nufi, ba wai in ko duk wanda aka tare su Abu Lahab su Abu Jahal duk sahaban, kamar nan an ce min qaumika, a cikin jama'arka waɗanda suka fi jama'ar lokacin ka ƙarfi, mun halakar da su. Kamar yanzu misali a ce da su a su Sayyid ko yanzu da gwamnatin Najeriya da ta Iran a lokacin waje tafi ƙarfi? Ta Iran ta fi. Ƙaramar Amerika ake ce mata ta kowane ɓangare, da fasikancin ta shi ta fuskacin iskanci ne da suka yi fice a duniya ake kiranta ƙaramar Amerika. Idan za ka je Amerika an kawo Iran to ka zo ƙaramar Amerika. Amma yau ina labarinta? Ina ƙarfin duk da suke ji da shi? Ka gani ko? To Allah ya kifar da su balanta ne masu shugaba mara lafiya ko fareti ba zai iya ba yanzu. Kankan jama. Ka gani ko? Kuma wanda zai gaje shi tun yanzu ma in ya riƙe takarda ma faɗuwa yake. To kaga tuta ma ta ƙi riƙuwa. To yanzu ala wace tutiya da za a yi da wanda bai iya riƙe tuta? To irin wayannan, to balantana ko da ma kuma garjeji ne ya hau, ai an yi wanda ya bi shi da ko ina Abacha, ina su Babangida, ko ina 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 wanda aka yi janarori gagga gagga, kuma duk wani makirci sun ɗauka akan wannan bawan Allah. Amma yau suna ina? Daga wani yake ake tura shi a cikin keke, ko sai wani yana cikin kabari ya zama keke biɗe. Me keke biɗe ma? Muna da ba mu da sakwata a nan da yawa, ina jin keke biɗe buntu, ko kamar shine suke cewa keke biɗe buntu, irin wanda ake in an wannan ɗin allo buntu, tsakanin buntu keke biɗe, tsakanin buntu da wannan abun.
In an wanke za a yi shanya.
Yawwa, to ko shi ko wannan abun ya sunansa? Dan suna cewa da buntu shehi.
Gulimi na gero.
Eh, kuma suna cewa da wannan abun da ake zoɓo. Ko dai ko shi ɗayan biyun nan shine ake cewa. To yanzu ina suke? Duk Allah ya tafi da su. To shine yake cewa balantane na yanzu kuma muna da yaƙini tabbas, kamar yadda sai da ma yake faɗa. In ya kama zai ce balantane gwamnatin Najeriya ginin toka, in za mu tunkuɗe ta ba ma buƙatar masa ƙafar dama da ta hagu za mu tunkuɗe ta. Ginin toka ne gwamnatin Najeriya, ko baka lura da yan kidnapping ma sun fi ƙarfinta? Balantane ahla la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yan kidnapping Muhammadun wa ali Muhammad. Kaga to amma da yake su ƙarfin da suka sani wannan itatuwan da suke riƙiya mai suna bindiga, su wannan shi suke gani a matsayin ƙarfi. To gashi sun yi amfani da bindiga, sun yi sun zo sun ce an fi ƙarfin. An ce an ga wani gwamna a jihar sa yana zaune wata ne ya rabke da kuka, aka ce aka yi ce a jiha ta har sallah na hana ta hannu. Amma mutanen nan na Aljazzaki da yake bai da baki sosai, Aljazzaki haka tsamin baki gare ce na kasa hana su muzahara a jihata. Har sallah ya ce hana, ya sa doka in kai jami'i miliyan 1 ko ba bindiga fa, shi kuma da bindigo da komai. Kai Allah ya shi wa matasan Kaduna albarka, bari mu tona asiri ko Allah ya musu albarka, ya ba mu albarkacin su. Sun sa gwamna El Rufa'i kuka ko? To kaga haka ya kamata, me kuma je waje ɗaya mu tare. Kamata duk gwamnonin jihohin da Brazil suke a ce sun ji a jika akan sai an lura Ba kuma wani duka ba, a'a, makalewa kam akan abin da zai da samu a ciki. Makalewa kam akan abin da sai ya koyar da mu, kuma a haka muke ko na ko ina yayi kuka, na ko ina sun yi kukan su ma. Wannan ne nasa ya bayyana. To ya ce hum kanu aqwa min qaumika, su ne mafi ƙarfi akan al'umma ka, ƙarfin fa na ko ina, da na ajihu, da na makamai, da na sojojin, da komai sun fi al'umma ka ƙarfi. Wa hadha tahdidun, ya ce can an ce tasliya li rasulillahi, nan kuma tahdidun lil kuffari, jan kunne ne wanda suka bi kuma mun ga yanda muka yi musu. Za su ci kai wallahi ba mutumin nan ko ƙyale shi za mu ne, amma daga iblis ya zuga ya daga bara can su ma wancan ɗin kan ai sun yi iyayen da suka ce oke haka ne ko ce a baka ji yanda aka yi ba, nawa mutum nawa aka kai, ai kawai kai dai a buga a gani wanda Allah ya bai sa'a ko amma da malami a wajen ya ƙara tilmiya zai ce wa tilkal ayyamu dawulha bainan nasi, Allah ya haka wa tilkal ayyamu ma zai ce tunda so yake da mai liman wa tilkal ayyamu da dawulha bainan nasi. To hadha tahdidun lil kuffar, wannan kuma jan kunne ne ga butulu. Wa madha ay salafa fil qur'ani, ya gabata a cikin qur'ani matsalal awwalina, labarin na farko, misalin yan farko yanda aka yi da su. Je a bibiya ka jiya ta kare da manya manyan kafiran baya, to je zaka gani yana ce kisasin aksihim lamma kafaru, kissar da aka kawo ta kamun da Allah ya musu lamma kafaru, lokacin da suka kafirce, saboda sun kafirce. An lura wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su ayil mushriki ne daidai lokacin da suke jaya su wa'ancan din na farkon da aka halakar da su, da lokacin da suke ja da annabin su, da zaka tambaye su, da kuma su kansu wannan na yanzu da suke ja da manzon Allah wanda ake magana yanzu Qur'ani yake sauka, da kuma namu na yanzu su ma da suke ja da sayyid. Allah ta'ala ce na rantse maka da zaka tambaye su, lamul qasam ne, wala in sa'alta, na rantse maka da zaka tambaye su ai al mushrikina, wanda su suka damu dole sai an hada, eh sun yadda abu Allah, amma dai ai a tafi a matsayin yanzu America muka ce za mu yi, ba akwai malami ne ma ya magana ya ce muka ce za mu yi addini America za ta zo ta yaƙe mu. Wani babban shehi ne a Najeriya ya ce in suka yi addini America za ta zo ta yaƙe su. Ka lura? Saboda haka kar a ce za a yi addini. An lura? To shine wani shehi ne babba farko farkon gwagwarmaya yake cewa yanzu wannan yaran da suke cewa zuwa addini, in muka ce za mu yi addini a America za ta zo ta yaƙi mu. Ka gani? To ya ce wala in sa'alta wallahi da zaka tambaye su su wa'annan, ya ce man khalaqa samawati wal ardi, ce musu waye san mai bakwai wal ard da ƙasai bakwai, la yaqulana, Allah ya ce na rantse maka za su ce khalaqahunna al-azizul alim, buwayi masani shine ya halicce su. Wa kenan? Yace alladhi la yughalib, wanda ba a fun ƙarfin sa. Ka gani? Al-alim bi khalqihi, wanda ya san halittunsa shine ya halicci wa'annan. To ya ce falimadha yattakhiduna al-asnama aliha, amma wanda ya san wannan me yasa ya riƙi gumaka a matsayin abun bi? Idan aka ce mana al-asnam, akwai ginannu kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, ko wanda ake bauta musu, kamar irin wanda muka kawo labarin da manzo Allah ya ce Imam Ali ya turo wanne ne Hubal ko da ya kan Ka'aba. To duk irin wannan sunan su asnam. Haka nan kuma bayan manzon Allah da ya ce ga wanda za a bi, in ka bi wanda ba wannan Allah ya ce abu ba, ba wannan annabi ya ce ba, su ma asnam ne. Haka nan wanda suke jagoranta a yanzu su dukan su ma duk asnam ne, domin ana musu abin da annabi da iyalan gidansa ya kamata a yi ƙarƙashin umarnin Allah. To da duk wani abin da kai bisa wanda kai masa wani abu wanda ga wanda Allah ya ce a yi, ko wani aiki ga aikin da Allah ya ce a yi, sai ya sa ka kai wani abu na daban. To yanzu wannan shine a madadin Allah ya zama maka gunki. An lura? Ya ce to amma kaga na kawo misali da na farkon su can da na lokacin annabi da namu na yanzu, an tambaye su sun san akwai Allah, to amma me yasa suke riƙen wasu ba Allah ba? Yanzu kamar siyasosin nan da ake ko demokuraɗiyya ba ta da bambanci ka ce musulunci, ba ta da bambanci. Musulunci ko addini ne ita ma demokuraɗiyya, kamar an yi gurguzu, an yi me ɗayan kwaminisanci ko, to wanne ne kuma yan jari hujja?
Shi ne su ne capitalism na yanzu.
Eh, na yanzu ko? Yawwa, to kuma ga demokuraɗiyya daɗa har wala yau duk a ƙarƙashi. To ba su da bambanci da musulunci. A musulunci ba an yi malikiya, an yi shafi'iya, an yi Hanafiya, an yi habaliya, to ba ta da bambanci da SDP da PDP da NRC da APC, duk mazhabobi ne kuma duk da limamansu.
Mm.
Dukkanin su mazhabobi kuma kowace tana da fiqihunta. Fiqihun PDP ya bambanta da fiqihun APC, fiqihun APC ya bambanta da fiqihun har na mai kayan daɗi. Ci ba daɗi. An lura? To wa'annan a madadin na Allah da Annabi ne aka yi su, a madadin mazhabobi suke. Mutum kuma ya auna ya gani. Sauran kuma furu da za a samu a ciki shi ma duk kishiyantar wani ɓangare ne na addini. Kaga wanda bai ma kamata a ce suna kiran sunanta ba siyasa. Ba siyasa ya kamata su kira. To siyasa suna ne mai kyau. Yanzu ba an kama mana a haƙoƙi man sasaka ko haƙo man sasa, man sasa fil ilmi ko man sasaka fil kaza kaza da ake gawa. To ai siyasa kamar yadda nake cewa suna ne mai kyau, kamata su ce yaudara. Ko yaudara. Jama'a waye zai yaudara? Wani fati kake a fatin yan yaudara? Haka ya kamata a kira ta. Domin in aka ce siyasa a language na Hausa an ce wannan dan siyasa ne, ma'ana mai yaudari ne. Kaka yi alƙawarin yan siyasa, ma'ana alƙawarin mutanen banza. Ko munafunci. Me alamun munafiki? Idza wa'ada akhlafa, wa idza ahdatha kadhaba, wa idza tumina khana, ko idza khasama gadara. Duk da alamun munafiki shine in yi zance ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba. Me ɗayan ma? In aka amince masa, wanne ne Buhari bai ba a Najeriya? Ko wanne ne kuma ba wanne ne ba duk cikin 'yan siyasa? To wannan sunan ya kamata su karɓa. Shine sunan 'yan siyasa da ya dace. Amma siyasa suna ne mai kyau. Fasasa bai za kalkal kalinan wa shiddata, in ji shi wa Alfazazi ko? Manzon Allah da kyawawan ɗabi'un da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, da haka ya jagoranci halka halittu gaba ɗaya, lina masu laushin kai, masu ladabi, wa shiddata da masu tsaurin kan ma, duk da haka annabi ya bi da su. An lura? To haka siyasa ya kamata a ce a kira ta da sunan yaudara. To amma tunda a istilahin Hausa an ka ce siyasa ɗin an san me ake nufi, amma dai gaskiyar magana asalin sunan mai kyau ne. Yawwa. To shine yake cewa alladhi ja'ala lakum al-arda mahdan, wanda ya shirya muku ƙasa. Mahdan shine ce mustaqirran, wadda take tsaye kyam, ba ta rawa, ba ana tafiya tana langyab langyab ko yanda da yake in ka tsallaka daga yan awaki kana haurawa nan ka shigo filin kashe abin nan. Nan dai tun daga nan masallacin nan dai na Shehu Ahmad Tijani da wani ɓangaren na kwari a yanzu, in ka malo har sai ka zo bakin ƙofa ta ƙofar mata nan wajen da in kana tafiya da haka yake langon langon, ana ake cana yan cana zai koyi cana na ake kashe an fashi da nan guda haka yake muna yawo kan ciyawa ne ya ga yana haka. To ƙasa bata zauna ba kenan.
Da yake ƙasa ruwa ne ba.
Da yake ƙasar ruwa ne. Da haka muke ta yawo a wajen. Wani yana da haka yana haka, amma yanzu ga yanan dai ya zama wani abu na daban. Ka gani?
Ina ke cewa.
Yawwa, masallacin idi shi kuma tarin ƙasa ne, bai kai dai gwamnan dutse ba, amma dai tudu ne sosai. Nan muke koyon kokuna. In ka ɗauka haya keke sai ka je ka hau kai. Sai ka gangaro wurr gari ya haka an gaba sai ka ƙara koma kai yarinta. To haka yake, an kuma ka dinga abin nan. To amma yanzu ga nan, to mahadan ƙasar da bata kaɗawa ita ce mahadan mustaqirran kenan, shimfiɗaɗɗiya. Wa ja'ala lakum fiha subula, ya sanya muku kuma hanyoyi, hanyar zuwa Zaria daban, hanyar zuwa Maiduguri daban, hanyar zuwa Daura daban, hanyar nan za ka an ce kaza wai kaza wai kaza wai. To shi ma haka Allah ya ce waje lakum fiha subula. Amma duk da haka Imam Ali ya ce ku tambaye ni kan ku rasa ni, na san hanyoyin sama sama da yadda san hanyoyin garin Madina. La ilaha illallah. Ku tambaye ni kan ku rasa ni, na san yadda za a matsa ruwa ya fidda wuta. Ku tambaye ni kan ku rasa ni, na san kaza kaza kaza. Haka Imam Ali ne ga tawa ma da al'umma, amma da yake an rikita da jama'a duk suka bashi ilimin gashi nan gadan gadan gadan. Waje lakum fiha subulan ko ai ya ce turuqan taslukuna fiha, kuna shiga ana ma'ana kuna bin hanyoyi, la'allakum tahtadun, dan ganewa kowa ya san hanyar garin su. Yanzu inda a ce garin Kano gaba ɗaya ba wata hanya da ta fita tafi wani waje, kawai gari ne gashi nan kewaye. In za ka je Zaria sai a ce yanzu ya za a yi, ta ina ake bi in za a je Zaria? Ba hanya. An lura? Amma yanzu Allah ya riga ya tsara kowane gari akwai hanyar da za ka bi ka je shi daga inda kake. Ita kanta kanan daga wani wajen akwai inda za a biyo a zo ta ko ina. To haka Allah ya sanya mana, ya ce dan mu gane irin wannan ila wujudihi subhanahu wataala, domin mu shiryu mu gane cewa lalle akwai wanda ya wannan abun. Ka gane ko? Lima tarawna min athari qudrati, da abin da kuke gani ne daga tasiri na alamomin kuduran Allah. Kamar jiya da nake cewa ko Mun yi maganan ganin Allah ko na batun abin gannan. Ce to wa'annan su ne in ka gansu kaga athari qudrati shine ganin Allah Maɗaukakin sarki. Amma ba zai zamo a ce mutum ya iya ganin Allah da ido ba, ba wata halitta da Allah ya ce za ta gan shi da ido. Wa malaman fiqh ai tauhidi, in ana karatun tauhidi wani lokacin akan yi wani misali a ce kamar a samu wani kwalba babba mai faɗi wanda take garai, a ciko ta da ruwa har baki a rufe, tana gefe. Ya za ka gane akwai ruwa a cikinta? A ajiye wata kuma irin ta, ita ma ita kuma ba ruwa a gefe. Ya za ka gane wannan cike take da ruwa? Za a yi ka gane wannan ba ruwa? Eh, ce inda za a samu wani kamar ko kashin awaki a ɗan jefa shi ko wani abu wanda shi ba zai ƙasa ba, zai yi sama a ruwan. To nan ne za ka gane to lallai wannan da ruwa a jikinta amma wannan babu. To ganin halittun Allah shine yake alamta maka cewa akwai Allah. Da ba komai a duniya, to shi zai alamta maka eh to in haka ne babu. Amma samun halittu, kamar yadda wani mai hikima yake cewa lokacin da mai musanta Allah yake musanta Allah, daidai wannan lokacin kuma yana tabbatar da akwai Allah, domin samuwarsa shi kansa ta nuna akwai Allah. Kaga da misalin da muka ba mu a baya can kwanaki cewa yanzu kamar ni da nake magana, ina Uzairi yake? Babu. Kawai magana kuke ji. Wannan jikunan bai da bambanci da wannan riga. Asalin Uzairin ma ni kai shi kansa Uzairin bai san kansa ba. Kai kanka ba ka ganin kanka, baka san ka ba, kawai an yi jaka ne an saka an ɓoye ka a cikin wata jaka, baka san ka ba, amma kuma baka masan kana nan. Baka san ka ba, baka san ya kake ba, kawai jiki ne da ka san ka sa farar rigar nan wani ya sa kala kala, wannan jikunan da haka suke baya da bambanci. Amma kana ina?
Rai kenan ma.
Rai kenan, baka ruhi, baka san kana ina ba, baka san ka ba. To haka Allah yake. To kai ma kanka baka ganka ba, ballanta ne kuma ubangijin da shi ya halice ka ya iya ɓoye ka ba a ganin ka. In ka tafi sai dai a ga wannan gudumin ya faɗi, a ce yana ya ce mai jikin ya tafi. Kamar riga ce yanzu ka kwaɓe ta kai da ita kai tafiyar ka. In masu neman ka suka zo sai danne ta, sai ta tumurmusa a ce la ilaha illallah, ga can za su kashe wani. Kai fa baka da in mutum yana kuka ana tattaka rigar ka, ya za a kira ka? Yawwa. A gani? To haka wannan jikin a wajen arifai, shi sa Allah ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Kar ku ce wanda aka kashe akan tabarkin Allah matacci, a'a bai mutu ba. Wannan mun ɗauke shi mun ba su da jikin sai abin da za su yi da shi gashi nan. In mun ga dama gobe kiyama dan mu tabbatar wa da masu musanta za a tada matacce, shine ma kawai za a tada wannan, amma ba ma wannan muke buƙata ba. An lura? Ba shi muke buƙata ba. Kamar yanzu a ce mutumin da ya bar duniya kamar shekara 200 baya, in ya dawo kila in ya ga wannan yadin sai ya ce wannan kuma wani irin abu ne, saboda ba shi ya saba da shi ba, a koko ya saba da shi ko na saƙar hannu ko warki zai lafta a jikinsa ya sa, sai ga duk da riguna ce, ah, ala ku samu irin wannan. Ka lura? To yanzu da ya tashi in aka ba shi zaɓi da ya babbar riga da rawani da ya sa warki, wanne zai zaɓa? Musamman kuma a ce musulmi ne. Ya kake gani? To gobe kiyama aka je Allah zai gwada maka safaya part na jukkuna da ya ma gayi nan duk kai ne. Kai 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 nan ya gara ma sai ya bodi ga nan barjak. Ba akwai a Daidaita Sahu ba? Ba tana da inji ba? In abin bodin ya mutu ya bar inji, za a iya kama sabon bodi. A ce ka kunce ka sa injin ka a jikin wannan. Gashi nan dai a Daidaita Sahu ne sosai. Amma an canza. Injin kawai aka ɗauka. An lura? To haka kai ma gobe kiyama an je lahira Allah zai kawo ka ga gashi dan saraba ɗaya ɗan saurayi kai ne komai da komai, amma yanzu balarabe ne jajur. Ya ne balarabe ma? To wanne kake so a sa ruhinka a ciki? Shi wannan sabon ƴan matan aljanna da haka suke, ko kuma a sa ka a Tukur ɗinka? Ai za ka ce kai kai Allah wala a ƙyale wancan. To shi ma an dawo da shi ne dan mutanen su tabbata ashe ko za a tashi. Ka zo a yanda kake nan. In an gama Allah ya ce to wannan jikunan duk ba mu buƙatar su. Ruhi kan su fita, mun sake musu bodi. Za a tafi sabuwar rayuwa. Shi za a gaje ba wanda zai shiga aljanna yana tsoho. Ta yaya? Duk samari za a shiga masu ƙananan shekaru. Haka su ma matan aljanna gaba ɗayan su. Komai da Allah ya saki wannan jikin kawai zai tada shi ne saboda ya tabbatar wa da duniya za a tashi in an mutu. Masu musu wannan shine wannan shine Alhaji gurgu na unguwarku, shine gashi nan dama haka ya rayu tunda muka taso a gurgu muka zai ce to shi kenan.
Yanzu dai kun ga an tada shi, eh, to shikenan. Alhaji Wurgu, haka yake zo ka shiga aljanna ko ka miƙe? Ya ce Allah ai ga dan miƙe din. To da sauran kuma duk wani abubuwa. To duk wani abu da gani a doron rayuwa a jaraba ne na Allah, Allah sa mu cinye. Ban san mun zo ƙarshen ayar da muka yi?
Subula.
Eh, ta dun ya sanya muku tafarki, ta inda za ku rinka ta ku fahimci inda za ku ko kuma ku fahimci akwai Allah, duk haka yake nufi. Wallazi nazzala minas sama'i ma'a ko nan za mu tashi?
Na alhamdulillah. Na.
To alhamdulillah. To kaji yanda wannan na'am.
Karamakallah afwan. Baɗashan nan ba.
Batashan kaman ƙarfi, ashadda minkum batashan batashan, wa idza batashtum batashtum jabbarin. In kun tashi kamu sai ku kamu irin na jabberai. Ana nufin fasikan mahukunta, kamar yanzu abin da aka yi mana a Zaria. An mana batsashi ne na jabberai, yanda a ciki ba Allah ba annabi. A tsarin Allah ba ƙonawa, ba kashe ƙaramin yaro, ba kashe mace. A gyalle su an kashe mace, an fasa cikinta, ɗan ya fito, an harbas. To shine batshatul jabbari na kenan, shine batsash. A gani ko? Yace wallahu ashaddu batsashan wa ashaddu tankila. Allah ya fi ku iya wannan batsash din. Za a je inda ake batsash din. An ce ne mai jan bakin Malam Isa Waziri da ya za baɗahitun baɗahitun jaberi, ya ce kai an ta jawi nan ma na zamani da ake ba za ka je ka ɗaya ka ji wani rogo da kuli me wa za baɗahitun baɗahitun. To ina Allah ma zalata ala Muhammad ali Muhammad. Na.